To fa, asirin wata budurwa ya tonu bayan ta yi cikin shege, sannan kuma ta ɗauki yarinyar ta jefar a cikin lambatu. Kamar dai yadda kuke gani, ita wannan matar auren ta fito da sassafe ne inda ta ga ƙunshin leda a ajiye cikin bola, wanda kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. Bayan ta je wajen ledar nan sai ta ji wannan jinjira ta fashe da kuka. Ga alamu dai wannan jinjirar lalle haihuwar yau ne, inda take yanke ta fasa ihu domin jama'a su kawo mata ɗauki. Baccin an zagaye wannan guri sai ta yi bayani filla-filla ga irin abin da ke faruwa. Lalle wata ne ta zo ta tafka rashin imani ta jefar da wannan yarinya. Ko da wani lokaci mutane ba su son su bi doka. Lalle da dama yanzu irin waɗannan mata za ka ga ka je ka neme su da aure don Allah, amma kuma sai ka ga su ƙi yarda da kai. A ƙarshe sai wanda za su zo su yi iskanci da su, su ɗauki kuɗi su ba su. To wani lokaci suke zuwa su yi musu irin wannan ciki. Ƙarshe kuma idan an musu cikin sai ka ga sun haifi ɗan ɗan kuma sun zo sun jefar. Domin wani lokaci ana bin duk wani hanya wajen likitoci don a samu a zubar da wannan ciki kuma ƙi zubduwa. To shine sai ka ga idan an haifa sai mutum ya zo jefar. Abin da zai baka haushi yanzu dai, ita wadda ta yi wannan aika-aika ƙarshe za ta ga wannan faifan bidiyo, kuma tana nan tana bibiye, za ta dinga jin labarin abin da ke faruwa da wannan yarinyan. Kuma yanzu abin yana nan yana damunta cikin zuciyanta, babu kuma hali ta fito ta ce lallai ‘yarta ce. A ƙarshe yanzu wannan yarinya idan Allah ya sa ta girma, Allah kuma ya mata arziki, ita uwar yanzu in tana da rai haka za ta dinga jin haushin wannan abu. Gashi dai abu nata ne a zahiri ta san haka, amma kuma a baɗini, a zahiri ta san nata ne, amma kuma a baɗini lalle babu wanda ya san wannan mai ya, Allah shi kaɗai ya san mai ita. Ko da wani lokaci mutane abin da ya fi kamata su lura shine shi dai ɗan ɗa ko da ka haife shi, kar ka ce fa kai ne zaka amfane shi, a'a, kai da ka haife shi daban, sannan kuma wanda zai amfane shi daban. Ko da wani lokaci abin da mutane ya kamata su dinga tunawa kenan. Kuma ka sani duk lokacin da aka ce lalle kai irin wannan aika-aika mara daɗi, ka zo ka kama yaro ka zo ka jefar, to kai ma ba baka san yadda ƙarshen ka za ta kasance ba. Domin kama ɗan adam ka wulaƙantar da shi lalle ba ƙaramin abu ne mai muni ba. Domin yanzu kaga laifin ya zama laifi biyu kenan, ga laifin zina sannan kuma ga laifin kisan kai, tunda duk wanda aka ce ya ɗauki mutum ya riga ya jefar, ya tabbatar dama ya jefar da shi ne domin ya mutu. To amma kuma ba a mutuwa dole sai kwana ya ƙare, tunda ita yanzu wannan yarinya kwanan ta bai ƙare ba. A ƙarshe kuma Allah zai iya raya ta ya zo kuma ya mata albarka, wanda kuma a ƙarshe in ta girma kuma ta zo ta zamanto abin alfahari. Sai dai kuma mu mutanenmu wani lokaci muna da matsala. Yanzu a ƙarshe gashi dai ita wannan baiwar Allah ta ce ta ɗauke ta dan Allah ne, za ta ci gaba da kula da rayuwanta, inda ta ce lalle mijinta ma mai ƙaramin ƙarfi ne domin sana'ar gadi yake. To amma ta ce duk da haka ɗan adam shi ba abin wulakantawa ne ba, bai kamata a ce yanzu an kai matakin da za a ce za a iya haihuwar mutum a jefar da shi ba, sannan kuma ana ji ana gani a bar shi a bola saboda bai da iyaye, ba san kuma wanda suka jefar da shi ba har ya mutu. To wannan ta ce lalle har yanzu hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya kamata dai koya mutum yake a ɗauke shi lalle, in ma kai ba za ka yi kula da shi ba, to lalle za ka iya miƙa ma 'yan sanda, su kuma sun san yadda za su yi da shi. Ta matsayin su na hukuma za su iya kai shi koda gidan marayu ne domin a ci gaba da kula da shi, dan dai ba za a bar shi a wannan bola ya mutu ba. Kuma ko da wani lokaci kamar yadda ake faɗa, in ka san cewa lalle baka son ka samu ɗa, to lalle sai ka ɗauki mataki na rashin wannan samun ɗan ɗa. To amma ko mutanen ba su ɗaukar wannan mataki, sai sun zo sun samu abu sai su zo su wulaƙantar. Wanda kuma idan da a ce lalle haka ake rayuwan, in an samu ɗan adam a zo a wulaƙantar da shi, to su kansu lalle da ba su kawo ɗan da suka kai yanzu ba har suka zo suka samu irin wannan yaro. To sai dai muna roƙon Allah duk masu irin wannan abubuwa lalle ba su wulaƙanta mutum ko ta wani ɓangare ne, ba wata jefar ɗan ɗa ba, to lalle Allah ya tona musu asiri kuma tun a duniya lalle Allah ya wulaƙanta su. In kuma masu shiryawa ne, lalle Allah ya shirye su su dawo irin yadda kowa yake nagari. Tunda yanzu ko da wani lokaci abin da mutane kamata su fahimta shine wannan abun fa da su wannan mutane suka yi lalle ba ƙaramin zalunci ne ba. Domin menene? Yanzu ita wannan yarinya yanzu sun jefa ta cikin maraici kiri da muzu. Tunda yanzu ka san dan Najeriya ko da wani lokaci duk dan da aka ce naka ne da wanda ba naka ne ba, yana nan yana bin diddigi. Shi za ka ga yanzu wani ko kyautar ₦10 ba zai kawo wanda za ta taimaki wannan yarinya ba, amma tana nan yana bin diddigi. Yayin ta girma zai ce ai lalle wannan ba ita ce asalin uwarta ba, ga yadda aka kinto ta aka yi. Musamman in an zo wajen neman aurenta, haka shi dan Najeriya ke ko da wani lokaci, musamman malam Bahaushe haka yake ko da wani lokaci, bai taɓa faɗan alheri akan ka ba, sai dai ya faɗi sharrin ka, wanda kuma a zahiri kowa san cewa wannan yarinya ba ta da laifi, sannan a dokar ƙasa ma ba ta da laifi, a dokar addinin musulunci ma ba ta da laifi, iyayenta su kaɗai ne can masu laifi. To amma sai ka ga yanzu saboda irin wannan idan an zo neman auren ta haka za ka ga ta dinga faruwa. Wani kuma idan ka samu miji ɗin iska ma a ƙarshe zai fito dinga mata gori, inda zai cewa lallai ga asalinta kaza da kaza ne, kuma ya san haka kuma ya zo ya aure ta. Ka san mutanen mu akwai munafukai da dama irin haka, wanda za ka ga in abu ya faru sai ga mutum ya nuna cewa Lalle yana tare da kai 100%, alhalin kuma lalle a zuciyar shi ba haka yake ba, tunda ko da wani lokaci ba za ka taɓa gane halin mutum ba. Shi dai a zahiri abin da ya fito nuna ma cewa lalle yana tare da kai, da shi za ka yi amfani, amma kuma Allah shine ya san gaibu. Sai dai daga baya idan ya fito ya bayyana da bakinsa, kaga shikenan an riga an gane haka. Tunda yanzu ko a cikin ƴaƴan wannan mata, dole yanzu wannan za ta fita daban, kuma za ka ga ko da abu ne ta yi, in aka yi mata hukunci za a ce ai lalle dan ba ɗaya ta ba ne ba sai za ta ke zalunta mata. Duk da dai ana samun wasu suna irin haka, wannan bambancin su ɗauki mutum ya girma a hannunsu, amma kuma daga fa su zo su dinga wulaƙanta shi, wanda kuma sai ga sanadiyar haka dama mutum da dama can iyayen shi ba aiki na gari suka same shi ba, wanda kuma sanadiyar haka shi ma sai ga ya fanɗare, wanda kuma ya bar wannan gida ya shiga duniya, zai ce tunda da laban shi asalin bai san asalin iyayensa ba, wanda ya je kawai duk abin da ya ga dama ya je yayi. To kaga wannan ba cinya ba kafar ba kenan. Amma yanzu wannan in aka ta samu mutanen kirki, lalle aka tsaya aka kula da ita yadda ya kamata, idan ta girma sa ta makaranta ta yi karatu ta san ilimin addini, sannan kuma in ta tashi aure a nemi mutum nagari a aura mata, to shikenan sai ga ta zaman ta lafiya. Wancan mummunan asali da ta samu sai ga gaba ɗaya ya goge, kuma in ta ba Allah shikenan, a ƙarshe sai ga ita an je lahira ta shiga aljanna. Su kuma iyayen da suka wannan mummunan aika aika, a ƙarshe an je lahira sai ga Allah ya jefa su ta, tunda lalle ba sami mai kyau ba. Sai dai ko da lokaci yake malaman addini sun ce duk irin laifin da kai lalle zaka iya tuba inda baka riga ka mutu ba, kuma Allah zai yafe maka, domin ko da lokaci shi mai rahama ne ko mai jin kai. To sai dai Allah sa iyayen wannan yarinyar su tuba, da kuma masu aikata laifi irin nasu haka din su masu tuba, domin shi irin wannan aiki yanzu ba su aikata shi sa da yawa. To amma ko da wani lokaci baka cewa kowa mai laifi ne, sai dai wanda aka kama a lokacin lallai shine mai laifi. Tunda yanzu irin wannan tsinta yara jarirai ana yawan samun su jefi jefi, kuna ganin duk da dai bature ya hikima yana ba da ƙwayoyi da kuma allurori da ake wanda dai duk dai kar a samu wannan haihuwa. To amma da ke Allah ya riga fi ƙarfin mutum, duk hikima ga duwayenka lallai Allah ya riga fi ka kuma yana gaba da kai, sai ka gama duk hikimominka, abin da Allah ya kaddara za a yi za ga ba za a taɓa fasa ba. Lallai wannan abu sai an yi shi ko da ya daka ko ba da ya daka ba, domin duk abin da Allah zai yi ba yana amfani da yardar mutum ba ne, abin da ya ga dama lallai shi ke yi, domin da Allah yana yarda da abin da mutane suke so ne shi zai musu to 100%. To lallai na ka tabbatar mutane ba su taɓa bari su mutu ba, tunda yanzu mutum duk duniya da ka gani babu wani abin da yake irin yanzu mutuwa, domin yanzu mutum duk abin da ya mallaka a duniya lalle ka ce ya baka shi kyauta, amma kada ya mutu, lalle zai iya ɗaukar komai ya mika maka domin kada ya mutu. To amma kuma ina Allah ya kaddara cewa lalle dole sai mutum ya mutu, ko yana so ko bai so, lokaci kawai ke jira. Sai da abin da malamai suke faɗa shine ko da wani lokaci lalle kai aiki mai kyau, wanda kuma idan ka mutu kaga in ka je lahira zaka samu sakamako mai kyau. To haka kuma ake ta fama, gashi da yanzu kowa bai son wannan mutuwa, amma kuma sai ga mutum da gangan yawa dan uwan sa da duk mutuwa. Tunda yanzu ita wanda yana ita ma kaga da ranta, amma kuma su iyayenta suka zo suka yi sanadiyar lalle su tabbatar da cewa ta mutu. To amma kuma kwananta bai kare ba, tunda kwananta yana gaba. Gashi nan kuma ta fito ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda kowa ke gani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ga wani tasha tamu, ka zanna mana alamar subscribe, ka zanna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ko da Allah ya sa ma an ga uwanta ta zo, bata isa a bata wannan yarinya ta tafi ba, bai ma rufe baki ba. Na ce mashi yau ko uwanta ta zo gidan nan sai shari'a ta raba, zai raba ni da ita. Alƙali, ni ba zan ba da ita ba, ina nan riƙe da ita har duniya ta naɗe.
Ina kwance dai ko tashi daga bacci ban yi ba. Ta zo tana ta kira na amarya amarya, ban ɗauka wani abu ba ne, sai daga ta shigo tana yin kuka ta tsinci yarinya a leda an yadda. Na ji tausayin yarinya sosai, kuma wadda ta yi bata kyauta ba. Allah ya shirya ta.
To jama'a masu bibiyar mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu waɗannan matan guda biyu da suka fara magana, ɗaya sunanta Murjanatu. To wadda ta fara magana ta tsinci wata jinjira ne kamar yadda kuke ganin ta. A wannan ramin da nake nuna muku, ta fito da sassafe misalin ƙarfe 6 na safe, duk sanyin nan da ake, wata za a iya ce mata mara imani ne ko za a iya ce mata mai imani, ta haifi yarinyar nan. Ku dubi yarinyar nan kyakkyawa da ita, ta kulle ta cikin leda ta bar ta cikin wannan ramin da nake nuna muku. Wannan rayuwa ina za ki da mu? To wannan baiwar Allah Murja ita ce ta tsinci yarinyar nan. Mun zanta da ita, ta muna bayanin ta yadda ta tsinci yarinyar da kuma yadda za ta yi da ita.
Eh, jaririya na fito da safe ƙarfe 6 after 7 zan je siyo omo, sakamakon na yi baƙuwa za mu tafi Zaria. Ina da wanki, na ce mu yi sauri in siyo omo mu rage wankin kar in tafi in bar shi. Na fito siyan omo, zahiri na wuce na ga leda a kulle a cikin rami. Da dai na gani na farko ban na dai ga ledan zahiri da ido na, to sai kuma ban na kalli ledan ra'anil ai ido da ido, sai dai ban kula ban taba ledan ba. Sai na siyo omo na dawo. Da na siyo omo na dawo, da na ƙara dawowa guraren sai aka fiske kamar an zahiri dai kaina dai da iska, an fisge ledan a hannuna na omon ya faɗa kan ledan. Da ya faɗa kan ledan, ita kuma yarinyar sai ta kama kuka. Ban ɗauke ta ba sakamakon duniya yanzu da kwai tsoro. Sai da na je na ɗauko jama'a suka shaida suka gani. Na zo gida Saboda a lokacin kowa ya ga yarinyar, namiji ma ya ɗauko ta ya cire mata leda, ba wanda ya ce zai riƙe ta, tunda ga mata a guraren mu da yawa, mun fi mu biyar. Ko aka ciro yarinyar, kowa ya ƙi karɓanta, ni na karɓe ta na lulluɓe ta a hijab ɗina. Za mu riƙe ta kamar yadda muke riƙe yara, sakamakon ina da yara na ni guda uku, mata biyu, namiji ɗaya. Na ce ni zan riƙe ta, ba wanda zai karɓe ta, Allah zai raya min ita. Ko da ba muna da ƙarfi ba ne, ba mu da komai ko, amma dai Allah bai hana mu abin da muke ci muke sha. Sarkin Badiko ya zo, kuma wani ɗan sanda shi ma ya zo ya yi kwas ɗin shi a waya, ya ɗauke ta ya tura da ita. Wannan haihuwan yau ne, saboda har da jini a kanta. Shi ne muka zo gida na muka sa ruwan zafi muka yi mata wanka da sabulu muka wanke ta. Ni dai yanzu duk wanda ya ga abin da Allah ya bashi na taimako, wanda ba a rasa ba, duk wanda Allah ya bashi aka kawo, ni ina nan ina kula da ita. Sakamakon ma uban gidanmu ma da muke zaune, tunda mai gidana gadi yake yi. Gadi yake, an kira shi, shi ma ya shaida, shi ne ma ya ɗauko kuɗin madara ya bata. Yanzu a haka an siyo mata madara yana nan. Wanda suka san kan shayarwar na madara, an ce dai ba zai mata sati ɗaya ba. Ni kuma yanzu ina ƙoƙarin, inda mai hali wanda ya ga Allah ya ga Annabi, mu dai muna nan a Gwamna Road, gidan Gidigwa, yana nan mai mangwarori a bakin titi. Duk dai abin da ya samu, mai omo, mai kayan sawa, duk wanda ya samu, ni dai ina nan da ita. Ko Sarkin Badiko ya ce ko da Allah ya sa ma an ga uwanta ta zo, bata isa a bata wani yarinya ta tafi ba, bai ma rufe baki ba. Na ce mashi yau ko uwanta ta zo gidan nan sai shari'a ta raba, zai raba ni da ita. Alƙali, ni ba zan ba da ita ba, ina nan riƙe da ita har duniya ta naɗe. Allah ya raya ta. To ranar dai Alhamis aka tsince ta. So ni kuma sakamakon ni da na tsince ta, na ce a sa mata Nana Fatima ta 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To masu bibiyan mu, kun dai ji dogon bayanin da wannan baiwar Allah ta yi mai suna Murjanatu. Abin da babban dai abin da muke nema ɗa na kowa ne, don Allah duk wanda yake da ikon taimakawa ya taimaka musu su ceci rayuwar wannan baiwar Allah. To ba nan zantawa mu ta tsaya ba, akwai mijinta da kuma wanda shi ma namiji ne gaban shi wannan abin ya faru, mun zanta da su, su muna cikakken bayani yadda abin yake.
Gaskiya tsakani da Allah, zuwanta na farko ban ji daɗi ba da na ga ta shigo da safe da kukanta da komai, ta zo tana mun wannan bayani. Tsakani da Allah ban ji daɗi ba, raina ya ɓaci matuƙa. Domin ko da ta zo na ce ta koma da yarinyar, sabili da wannan abu ne wanda ya kamata a ce hukuma sun shiga ciki, manyan anguwa sun shiga ciki. Idan sun amince kamar yadda ta ansa cewa za ta iya riƙe yaro yarinya, to alhamdulillahi ni ma zan ba da gudunmuwa fiye da yadda ake tunani insha Allah rabbi. To shine daga baya sai aka zo suka biyo da mutanen da suke wajen, suka zo nan suke mun bayani ga yadda abu ya faru, ga yadda abu ya faru.
Kai ka yadda za ka ci gaba da riƙe yarinya?
Insha Allah rabbi, in Allah ya so yadda.
Mu ne nan muka tsinki jariri a cikin kwata da safe. Wato muna nan ba mu san da wannan jaririn ba, amma akwai wata mata da ta zo da omo a hannunta, ta je sayan omo da safe. So tana wasa cikin sanyin nan, wayannan abokanai na suna mata misalin ƙarfe 6 na safe. Ka gani? So suna mata wasa, sai take wasa da omo, sai ta wurga omo, omo sai ya faɗa cikin kwatan. Garin zuwa ɗauko omo, suna ƙoƙarin su ɗauko mata, ita ta je da wuri ta ɗauko, sai ta jawo ledan kawai sai ta saki ta fita. Mene sai muka zo muna leka wurin, sai ta sa hannu sai ta ɗauko jariri a leda, leda black and white. Ka gani? Sai ta ɗauka. Da ta ɗauka, irin rikicewa na mata, kawai ma bata duba hanya ba, ta tsallaka da gudu. Sai na ce kar ku bi ta, ku bar ta. Mijinta, in mijinta na nan dole zai yi wani abu don shi ya san da wannan. Sai muka bar ta, sai can ga mijin ya koro ta da ta zo da yaron baya inda aka ɗauka, a je a yi report ma police. So muna nan sai na ɗaga waya sai na kira police. Wayan nan suna nan, muka kira police dai suka ce mana ai a kai yaro station. To due to yanda muke ganin condition yanda yaro yake ciki, ya kwa da safe a nan da muka tsince shi ba mu san ko ya kwana ba. To shine muka ce to bari mu nemi yanda za a yi a samu masalaha, matan ta ɗan wanka ma yaron a gyara shi before everything. To da aka yi haka kuma nan muka kira sarki, sarki ya zo. To nan dai muka bar su da sarki tunda muka haɗa su da sarki. So nan muka dawo baya. To abin da muka sani, amma bayan wannan ba wata abu.
To masu bibiyan mu, kun dai ji wannan labari, za a iya cewa abin takaici. Yanzu duk wanda ya kalli yarinyar nan, kyakkyawa ce. Wannan abun wani da me ya kama? To ni dai ƙara roƙo da muke yi jama'a, duk wanda da yake so ya taimaki wannan baiwar Allah wadda za ta riƙe wannan yarinya, ya tuntuɓe ni, insha Allah zan kai shi koko ya bada abin da yake so a bayar a kai masu. Allah ya samu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.